Wannan ɗan uwa Aminu, tun da muka haɗu shi hankali na ya kwanta da ina da wani ɗan siyasa da shi. Kuma gaskiya fi sabilillahi, mu ni yankin ƙasar Mada, yankin ƙasar Mada ba abun da zan musu in ba sakamako irin wannan aiki ba. Domin na tsaya takara an bi ni cikin ruwa da damina da komai, ba inda ban sani. Ƙasar yankin Mada, wani ruwan ɓore, ba inda ban sani ba, inda ban sani.
Ya ga Allah ne masu mai da al'amarinmu ga Allah, shi ya kawo wannan gwamnati a wannan matsayi. To mun taso mun yi tawaga mun zo wurinka shugaba namu, domin mun san tun inda an ka hito akwai jajircewar da ka yi mana, Alhaji Aliyu Lugga. Muna godiya, mun zo ne domin mu nuna farin cikin mu gare ka da gwagwarmayar da kan mana da ba da goyon baya gare mu da ba da shawarwari har Allah ya kai mu wannan matsayi. Domin wannan ɗan takara namu ya hito ya nemi ciyaman na Gusau Local Government, amma dukkanmu da ku muna ma Allah roƙo da cewa Allah kai mana zaɓi na alheri. Allah ka zaɓan mana abin da ya zama mana alheri. To alhamdulillahi, Allah ya yi mana zaɓi na alheri ba wanda muka so ba. To wannan muna roƙo Ubangiji Allah sa ya zama mana alheri zuwa gare shi, zuwa gare mu. To alhamdulillahi, mun zo ne mu yi godiya gare ka domin mun san gwagwarmayar da ka yi mana kuma mun san ranar ka, alhamdulillahi. Domin mun ɗauke ka uba gare mu, mun ɗauke ka mai ba mu shawara wadda za ta hidda mu ta kai mu gacci. To muna godiya gare ka. Alhamdulillahi. Wannan yaro Ubangiji Allah ka sa ya unhwane mu, ya unhwani kowa. Kuma Allah shi ba mu goyon baya na biyayya zuwa gare shi. Shi kuma Allah shi ba shi goyon baya na biyayya gare mu. Muna ma Allah godiya, alhamdulillah.
Masha Allahu, jawabi na farko kenan saurara daga wato uba ga jam'iyyar PDP a yankin Mada ADC gabaki ɗaya, Alhaji Sale SK Mada, Allah saka da alkhairi. Mai jawabi na gaba shine chairman na jam'iyyar PDP a garin Mada, wato Madawaki. Okay. Mada kenan, wato gunduman Mada, Alhaji Sirajo AB Mada, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Chairman ɗaukar kawai za a yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ba mu iko na haɗuwa a nan. Kuma da Allah ya tara mu wurin lahiya. To abin da ya kawo Allah sa mu shi lahiya mu tare lahiya. Mu koma cikin iyalan mu lahiya. Alhamdulillah, baba, muna ma barka da yau kuma muna baka hankuri da yake mun haɗo ma kwaram baka shirya ba.
A mun sanar da shi. Jiya ni na sanar da shi, yau na sanar da shi.
Ni an ga maza a zo ne. Alhamdulillah. Baba, muna baka hankuri da muka haɗo ma ce daidai. Don da muka shigo kace an ce mota guda ce. To sai ga mota ta yi guda. Ko agwagwa da buje ga suna. Sannan akwai waɗanda ake ba. Abin da ya kama wurin ka ya zama dole da yake uba gare mu da ka nuna mana so da ƙauna. Jin daɗin wannan abu. Muka tarkato mutane nan wallahi ba kaɗan an. Motocin da muka yi nan mu taho na wurin. Ya in mun zo da su waje za mu tsaya dole. Kuma ga ya dace mu rugo da gudu mu isko ka. Mu gurfana ma mu yi godiya bisa irin ƙoƙarin da ka nuna mana. Da so da ƙauna da ka nuna mana. Ba dare, ba rana, at any time muka duk lokacin da muka shigo ba. Mu ci gaba wallahi sai abin da ya ci ba. Ni shaidu ne. Na shigo ne ga ban san iyaka ba. Kan waga taya. Sai ko ɗan ɗan ba ko haihuwar mu kai ko kai ka haihu mu da tsotson ka ai aka abin da za ka yi. To ba muna godiya. Allah ya saka maka da alheri kuma Allah shi ƙara ma lafiya.
Amin, da zama lafiya da zama lafiya. Da abin da lafiya.
Baba, hayo waje mun ƙara dawowa wani. Baba, ka san abin da muka so. Ka san abin da muka nema tare da kai.
Wallahi ina Gusau.
Ka san abin da muka nema, kan muna jagora, mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga nan. To baba, ga sauyin da Allah ya muna. Baba, ka sani lokacin muna neman abin da mun ci, duk abin da ya zama alheri gare mu, to Allah shi ba mu shi.
Amin.
Baba, to ga abin da Allah ya ba mu. To kuma mun gode ma Allah.
Shi na gode.
Mun gode ma Allah.
Alhamdulillah.
Allah shi ƙaro muna. Allah shi ƙaro muna.
Amin, daga na
Ba mu yi fushi ba, baba. Abin da ya sa ba mu yi fushi, baba, mu mun san Gusau uwa ce kowa. Nan Zamfara.
Nan Zamfara bayi.
Gusau, baba, ita karan kanta Gusau, karan kanta Gusau, an daɗe ana cutar Gusau. Kuma har bisa ga yau cutar Gusau. Baba, Gusau ita karan kanta lokacin nan guda 10 ce cikin garin Gusau. Ko ba a yi 10 ba ana bakwai. Ko ba haka ba? Sannan duk lokacin garin guda 13, in ka cire Gusau ita ta 14 ko, duk suna shi a cikin garin Gusau. A ce yawan Gusau ita ɗai local government guda ce. Ka je Kano ka gani, unguwa unguwa aka local government. Je Katsina State ka gani, unguwa unguwa aka local government.
Gaskiya ne wannan.
Katsina State in ka wuce wani gari na ɗaya, na biyu local government, na uku local government, na huɗu local government haka su.
Gaskiya ne.
Local government 24 gare.
Imagine. A ce duk Gusau, yawan Gusau local government guda ce.
Da uku gare ta. 33.
Har da ƙauyuka.
Shi local government ɗin ko ruwa an ce ta ba su ruwa ɗai, wallahi ba su isa.
Ba su yawa.
Ruwa ɗaya a ce ki riƙe ruwa ɗaya aiki ba su isa musu. Tabbas ne sa haka.
Haka ne.
Saboda haka babu mu yi fushi da mutane ba. Mu san an haɗa mu haɗa da su ne. Ko kuma an haɗa mu hamayya da su. Domin inda an karanta muna cewa to sai fa an kai wanga fagen. Wallahi ba mu ba. Mun san ba mu iya. Don abin da mutum guda zai kashe, wallahi mu ba mu iya. Haɗa kansu za su yi wuri guda, su make sense, su zo guda a mara ma guda a je a meeting up. Babu da wani. Wacce abin da ya sa muka endorsing kanmu, mu zan fully participated. Ka gane ko? Ba wani abu ba ne, saboda an ci ware mu za a yi Gusau ta biyu a hita muna da haka mai gidan gwamnati ce mana. Inda mai gidan gwamnati bai ce zai mana adalci ba Gusau ta biyu, wallahi ba mai hitowa Gusau ta biyu takara. Can mun san ba mu iya su. Amma adalcin da aka ce za a mana mu hito Gusau ta biyu a mana takara. Za a ba mu takara. Za a dai muna adalci in short. Don shi mun ka nema. An ce za a muna adalci.
Gaskiya ne.
Mun ka hito. Ta tun daga Kantoma. Mun ga an muna goya. Muka wuce, ba mu damu ba. Yanzu kuma an muna ba wuce an muna goya, to mun dai salute. Mun salute. Ba mu sai mai girma gwamna ya muna goya ne. Mun salute.
Alhamdulillah.
Don mun roƙi Allah, Allah in wannan kujera alheri shi ne, Allah shi ba, Allah shi ba. To tun daga inda Allah ya kai mu.
Shi ne alheri. Shi ne alheri yake, nan alheri yake.
Shi ba, mun san mai girma gwamna yana yin FP ne wallahi. Adili ne 100% wallahi.
Wanda gaskiya ne.
Amma the problem with him, kuna jina ko? Akwai bad eggs. Akwai bad eggs. Akwai bad eggs cikin body gwamnati.
Kuka ce tsoro, mun riga mun ba
Ka gane ko? Ko a yi ko kar a yi, wallahi akwai bad eggs cikin gwamnatin da.
Gaskiya ne.
Kuma suna da cikin gwamnati. Amma mai girma gwamna wallahi yana iya kai da 100%.
Gaskiya ne wannan.
Ku duba ku ga adalcin da yake. An taɓa gwamna irin shi? Eh? A zo cikin shekara guda, ka zo ka yi clearing ɗin duk debt ɗin da aka bi na pensioners. Eh? An ka zo wajen ƙara albashi, ya ƙara albashi. An ka zo wajen hayan jirgi, ga shi nan yanzu, bana sai an tashi saboda international airport ga ta nan ana yi. Sannan ga tituna nan cikin garin Gusau kala, kala, kala. Akwai inda muka je taro da wani irin su Aminu mai son kujera. Muka je taro gida ne muka hito. Da muka zo muka shiga masallaci muka yi sallah. Dan abun da ya ba muka didiwa ba kuma muka ɗan karkasa. Muka sa cikin aljihu. Ko da muka kamo hanya su saura suna da babura suka yi baban su. Ni dai ko keke ban da shi. Muka kamo hanya muna ta taya shi gurin sai ya hau mashin. Mu biyu ne sai wuce.
Ya baro ka.
Eh. Tsakanina da Allah da ya bani wurin saboda kyawun titunan wurin.
Titunan garin Gusau gaba ɗaya walƙiya suke, kamar an sha musu wani zinari. Wallahi tallahi sai ni ɓace inda za ni ɓace inda za ni ci, to nan wai ina nake? To sai ni ta number 9. Na tar ɗan kabu kabu ce, "Wait, wait, ɗan kabu kabu. Da Allah kai ni rawun na Tudun Wada."
Ka kare.
Don da a yi cigiya ta gidan rediyo kuma ya ɗauke ni ya rawun na Tudun Wada. Daga Tudun Wada da na jibi gabas. Ni a gi tsohon gwab gwab ɗin na masu hayaƙi. Daga zuwa ta ni shige sai ce a kawo mun fiya wata.
Ka dawo.
Bari in ƙauye sai ni iya. To da ai cigiya ka gidan rediyo ka ɓace, wallahi ɓacewa ne cikin gari. To san sai ana gaya ma wannan. Yace to why?
Gyara ne.
Tun 1979 nake cikin garin Gusau. Tun nan duk daji ne wallahi nake nan cikin gari. Saboda haka baba, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muna godiya ga mai girma gwamna Gamjin Gusau.
Dole.
Mai adalci, gwamna mai adalci. To Ubangiji Allah ya saka mai girma gwamna.
Amin. Da irada.
Kuma yadda umbrella ta gamjin nan na gwamna. Wannan umbrella ta wannan gamjin. Ku sa ido ku ga kuma ku rubuta ku aji. Wannan lullubin na gamjin da ya lulluɓe Zamfara ko? To wallahi in Allah ya sa sai ya lulluɓe Najeriya haka nan gaba ɗaya.
Lema, ruwa lema maganin rana.
Allah ya so haka.
Yadda kun san muna son Dauda, sai an anshe mu da shi. Ina ga muku wannan.
Allah ka saka su ya.
Jihohin ga 35, jihohin ga 35 sai sun nuna mana sun hi mu son Dauda. Ku rubuta ku aji. In Allah da sai haka. Kuma daga yanzu Najeriya ba wanda ta kaso irin Dauda ta kaso. Baba, afwan baba. Ba wanda ta kaso irin Dauda ta kaso. So we are friend to
Dauda.
To Dauda. What is that? Time, wait. Time.
Yes.
Remind me. Just Time, time.
Yes, time. Time.
In za a bari har maka
So, alhamdulillah. To, jama'a, assalamu alaikum. Baba, magana ta ƙarshe baba. Baba da ka samu gaba. Mun ka wahalar da kai. Don har kwanta kai asibiti saboda mu. Mu wallahi mun sani. Baba, ga ɗan naka da mun mai.
Da jama'a. To suna na Kwabran Nasiru S. Tanko, ni mutumin Kwatarkwashi ne. Kirista ne amma Tsafe nake zaune. Duk wanda ya san Rabi Madawaki, to matata ce. Allah ya. To baba, da farko muna cewa Allah mun gode. Domin lokaci da dama Allah ya bamu mu zo wurinka. Mun san ba iyawan bace, daga wurin Ubangiji ne. Sannan mun gode da ƙoƙarin da kuka yi. Shi mai gida Aminu Mada. Shirin Allah daban, shirin mutum daban. Kuma duk abin da Allah ya yi wannan rayuwa daidai yake, ba wanda ya isa ce ba daidai yake ba. Mun gode da taimakon da kuka yi, yadda kuka yi, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah ya ba ku zaman lafiya cikin gidajenku. Sannan shi mai gidan namu har yanzu yana hannunku. Kuma za mu ci gaba da roƙon Allah, mu Kiristoci da ke jihar Zamfara mu nasa a yi addu'a domin shi. Saboda bai walakantar da kowa ba, rayuwar shi ba ta ɗauke shi ba ya nuna bambancin addini. Tunda muka tashi Rabi Madawaki ta haɗa ni da shi ya. Kuma bai taɓa nuna mun wani abu ba, dare ko rana kai tsaye ke kira na, kuma ya kira ni zan zo. To muna addu'a yadda Allah ya baka wannan matsayi, Ubangiji Allah ya taya ka riƙo. Miyagun mutane da miyagun ruhohi waɗanda ke yawo dare da rana domin su cuta mutane, Allah ya kare ka. Yadda ya ba Annabi Sulaimanu hikima, Ubangiji Allah ya baka. Baba, tana hannunku. Idan kuka ƙyale shi ya wani abu mara kyau, Allah zai tambaye ku. To daga yau mun dawo da shi wurin ku. Ku zaunar da shi, ku gargaɗar da shi. Idan akwai kuskure, ku kira shi domin ga uwayenmu, domin a yi tafiya tare. Sannan kuma Dauda abin da ya yi mana, mun gode. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya sa ya gama lahiya. Tunaninmu yadda mai gida na wa na ya faɗi, wata na ya hau kujerar shugaban ƙasa domin a tuna da Zamfara, a san muna da jagora na ƙwarai. Tun da ya fara har yanzu ba mu sami, tun daga Yarima har yanzu ba mu samu kamar Dauda ba. Saboda rayuwar shi bai nuna ƙabilanci ba, yana da ilimi kuma yana tahiya da tsaki waɗanda suka san ya kamata. Shi na sa rayuwar shi ta zama da kyau. Ubangiji Allah ya kare shi. Kuma dai da muka zo lahiya, Allah mai da mu lahiya. Allah ya kare mu.
Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yi muku barka zuwa wannan wuri. Allah ya saka muku alheri.
Amin ba.
Gode ƙwarai. Kuma saboda daɗi ina jin wallahi ban san ma zan yi magana an gori ba. Da wani abu ne da mun kai muna guri, Allah ya tabbatar mu da shi, to Allah kuma ya tabbatar mu da shi. Domin wannan ɗan uwa Aminu, tun da muka haɗu shi hankali na ya kwanta da ina da wani ɗan siyasa da shi. Kuma gaskiya fi sabilillahi, mu ni yankin ƙasar Mada, yankin ƙasar Mada ba abun da zan musu in ba sakamako irin wannan aiki ba. Domin na tsaya takara an bi ni cikin ruwa da damina da komai, ba inda ban sani. Ƙasar yankin Mada, wani karon ɓore, ba inda ban sani ba, inda ban sani ba. Haka duk irin karimci da ya kamata a yi mani a lokacin da ka neman mutane a yi mani. Kuma na ga ban ga inda zan saka mutane ba ni ko in ba irin wannan buƙata in ta zo ba in na ba na goyon baya gare ta. To alhamdulillah, kuma na gode ma Allah da ina raye ya bani dama in ganin cewa cikin mutanen da nika son su zo su shugabanci wannan yanki, Allah ya ba wani ɗanmu cikin wannan wuri. Kuma ni ba abun ba wata magana ce zai mai yawa ba, amma ina godiya ga Allah, kuma ina son mu ci gaba da gode ma Allah bisa ga wannan karamci da ya yi mana. Wannan bawan Allah da ya ba wannan kujera ta sakatar da ni na tabbatar da sannan yadda ne mai ba zai ba mu kunya. Zai iya kai ne yau daɗa mu jama'a ƙwarai kuma ya yi ma jama'a aiki. Don haka ni ina fata da mu da ku duk mu haɗa kai, mu haɗa gwiwa da idanunmu da kawunanmu da komai ba da goyon baya ga wakata ya tashi. Mu mashi addu'a Ubangiji Allah shi mashi jagoranci. To jama'a, kun san shugabanci, yau an ka ce an baka shugabanci, to wallahi ba ƙaramin aiki an ka baka ba. Na san lokacin da mun kai ta muka lokacin ba a ba mu dama na yin auka ga jama'a ba, amma in na bi mutane mun ka tai wurin campaign, wani sai ya ji ba cancan shi ne da luga ai bai taɓa mana kuɗi ba. Abun nan na ji ne ga zuciya ta ƙwarai. Domin mu ba a ba mu dama ba ga wannan lokaci na irin waɗanga yan majalisa abubuwan a cikin wannan aiki na yanzu. Albashi dai ba wani albashi aka ba mu, hatta mota bashi aka ba mata. To kun ga wannan akwai bambanci da abun da ka gudana yanzu. To muna fata kullum addu'a mu Allah shi kawo muna wanda za mu mara ma shi kuma shi mu koya mana aiki a cikin jama'a. Domin yanzu in na ce ina zuwa ruwan ɓore ko in tai gona ko in tai dunkule kulli ko in tai kondoma ko duk ban iya zuwa wurin nan. Saboda in na dibi mutane wurin sai in ji wani ciki da sai ya min magana ce wancan shi ne muka zaɓa bai taɓa mana kuɗi ba. Amma ni na san ga lokaci na da mun ka akwai abin da na kai wanda kullum ina jin daɗin na yi shi. Mun tai ajiya duk da yaro ya goge abin goyi abin da shi kurkunu ga lokacin na wallahi. Yaro da agoye maka kurkunu suke. Wannan abu da muka gani Allah ya cikin iko da na shiga majalisa ni ba abin da dame ni irin wannan abu. Banda kuɗin sayan maganin da a mutane, amma da iske minista na water resources na faɗa mai wannan abu da ce an gama. Kuma ba dama an ka zo an kai borehole na ji har yanzu akwai borehole wurin nan. Wannan yankunan ina gode ma Allah da yake na yi wani abun da nika ji kullum ina alfahari da shi. Jama'a, don Allah da Annabi, wannan tahiya gaskiya kawai da kun sani mutanen Gusau. Ni a halin yanzu na zama abokin faɗa gare su ma. Saboda ina hito a hili ina jayayya cewa a ba mutumin ƙauye wani abu ga 'yan Gusau na neman abu. Ni ko na san dalilin in dai za a yi ma wannan yankuna ward ɗin guda shidda in za a yi musu adalci, wallahi tallahi ya kamata chairman ma a ba su. Ba magana a ba su sakatar ba. Kuma wani tabi da haka nan Allah bai kaddari haka nan yayi ba. Amma kuma mun gode ma Allah da yake yan sakatare damar da yake da ita da shi da chairman ba abin da za a yi duniya nan ba ta sun haɗa kansu. Allah abin da ɗaya muka cewa sai mu ci gaba yi mishi addu'a. Mun ji Allah ya mashi jagoranci, Allah ya taimake shi, Allah ya haɗa kai ne hankalin shi da shi wanga sabon shugaba da aka gaba gare shi.
Amin.
Kuma mu don Allah goyon bayan da ya kamata mu ci gaba da ba mu ba gare su ɗaya ba ko gwamnati ta gani kamar da gani mu muna tsammanin dole ma shugaban ƙasa da Najeriya. Irin gudunmuwar da yake bayarwa da irin aikin da yake yi bai nuna son abun jama'a ba da dukiyar jama'a ba, a aiki da yake son shi yayi. To wallahi ni na san abin da sa tun da mun Dauda ya ce sai hitowa da an ka faɗa mana ce ni bai ba ni ɗan takara ko ba ka ce wala manta da kai.
Ba ni ɗan takara ko ba kaci dole mata da kai. Na ce abin da yasa mun zana ba mu da abin yi dole duk azumin sallah suka akwai wani kuɗi mai cikin gidajen mu. Kuma yanzu buƙata ta jiyo an ce kana son mu zo mu baka goyon baya ga kasa mu da mun ka san mutuncin ka da imanin ka ba yadda za a yi baka baya sai dai in rayuwar mu za ba mu ba ta haka. Don haka jama'a don Allah wannan tahiya don Allah ba ta goyon duk abin da mutum ya ga bai samu mutu Allah ne. Amma insha Allah akwai guri da ƙauna da muka zaton Dauda zai shahe wa mutanen Zamfara wa'yansu. Kuma an fara mun gani. To da wannan dai ɗan ƙaramin jawabi ne, na gode, Allah shi muku albarka. Allah ya mai da ku gida lafiya. Kuma don Allah ya haƙuri.
A ba komi.
Wallahi na ji bayanin cewa an ce mota guda ko da Na bi.
Ba komi.
Ba ka gama komi abin da aka yi.